Motsa shi sallallahu alaihi shi da an fuskanci wani ya ga ya dan yana so ya dan motsa, to sai aka mala'ika motsa shi. Sannan kuma ya iya kuwa na da rashin kunna da wata ke da rashin shi sallallahu alaihi wasallam.
وهل هذا في الناس من يشاركه في هذا المقام؟
Akwai wani mutum da a cikin mutane da ya tare da Allah cikin wannan matsayi?
وحديثه مع القمر.
Sannan kuma zancen su tare da wata.
لأجل تسليته عن البكاء.
Kaji ko sauran yaro ya fuga ana a ba shi dan wani abu aka ya ɗauka mai hankali ya kuka, to shi wannan wata yake wasa da shi sallallahu alaihi wasallam.
وأول من أرضعه ثويبة.
Yace farkon mutum ya fara shayar da shi sannan so ba.
وعلى أمه.
Amma ba sai da ya fara shan nonon mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam.
وآتقها سيدها.
Wanda shugabanta ya yi da kafin shine Abu Lahabi. Lokacin da ta wuce mutu bishara, dama bai Abu Lahabi ce ta wuce mutu bishara, ta ce ai mata dan wanka ta haihu, ya ban ciki, ya ce to da wannan bishara kai ma na yan take wannan kuɗi ɗin su ne rabon ciki bai ƙara ba, amma Allah ya ɗauke masa azaba duk kenan ba za masa azaba ba. Ta ga ba dan Allah ya yanta ba, a'a, dan farin ciki mata dan dan uwansa ta haihu, da haka ya wani farin ciki. To da kuma mutum da ya farin ciki da wannan annabi sallallahu alaihi, shi ne ala kenan. Shi na ke shi da abin da ya shafi jami'in annabi in kai ko ba dan Allah kai a ce wata ce ko wani Allah ba ce wani Allah ba kana wani abu da ya Allah ya ce wani Allah ya bari yayi. To in ma an ce ya kai in dai ya shafi jami'in annabi Allah ba ka lada. In da bai shafi jami'in annabi to ba wani ka ce wa ai da kai ba a riya ce in ya shafi jami'in annabi sallallahu alaihi wasallam.
وآتقها سيدها لما بشرته بولادته.
Ya ce da shugabanta ya yanta ta lokacin da zo mishi bishara da haihuwar mata ɗan uwansa.
وجوزي بتخفيف العذاب عنه.
Da ko saboda wannan barci ne sau ɗaya ake yin sakamako da sassauta azaba gare shi.
كل ليلة اثنين على الدوام.
Ya ce duk Litinin duniya in ta zo ana sauka mana azaba.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما.
Allah ƙara masa da ya ce.
لما ولد صلى الله عليه وسلم.
Ya da aka yi shugaba
نادى المنادي.
Mai kira ya kira.
تنبيها.
Saboda faɗakantarwa.
على رضاعة درته اليتيمة الفردية.
Haka muka dinga jin ana sanarwa ba su jin mai magana ba ka ganin magana, amma suna jin ana faɗin wannan magana a ce ga wani abin shayarwa mai tsada, wa zai je shayar da shi?
فقالت الملائكة.
Mala'iku suka ce.
ربنا.
Ya Ubangiji.
مرنا أن نحمله إلى السماوات.
Ya ce a umarce mu mana mu ɗauko sama ya ce ya Ubangiji.
بتربيته حق القيام.
Ce za mu tsaya da tabbatar da shi matuƙar kiyayewa.
وقال الغمام.
Girgizai ma suka faɗa.
ربنا.
Ya Ubangiji.
مرنا أن نحمله معنا إلى الجوانب الأرض.
Ya ce a umarce mu mana mu ɗauke shi mu zuwa sakanninmu mu je mu ɗauke shi.
الأرض الشرقية.
Ya ce na'am.
جوانب الأرض الشرقية.
Ya zuwa sasannin ƙasa ta gabas.
والغربية.
Da kuma ta yamma.
وقالت الوحوش.
Dabbobi ma suka faɗa.
ربنا.
Ya Ubangijinmu.
مرنا أن نحمله إلى أوكارنا.
Ya ce a umarce mu mu ɗauke shi zuwa shekunkunan mu.
وقالت الطيور.
A kan garakunan mu kenan.
وقالت الطيور.
Tsuntsaye suka faɗa.
ربنا.
Ya Ubangiji.
مرنا أن نحمله إلى أعشاشنا.
Ya ce a umarce mu ɗauke mu zuwa shekanmu.
ونلتزم بكفالته حق الالتزام.
Mu lazamtu da lelansa haƙiƙanin lazamtuwa.
فخرج النداء.
Sai wani kiran ya sake fita.
بلسان حال القدرة الإلهية.
Da harshe na ƙudurar Ubangiji.
معاشر الأخلاق.
Ya mutanen halitta.
قد جعله الله رضيئا لحليمة.
Haƙiƙan Allah ya sanya wannan shayarwa li Halima ga Halima.
فكان لها بذلك الحظ الأوفر.
Ya ce wannan rabo cikakke ya tabbata gare ta.
واغتناء.
Da kuma rebanta.
وكانت حليمة في ضيق من العيش.
A lokacin tana Halima tana cikin kuncin rayuwa.
فلما أراد الله لها بذلك السعادة الأبدية.
Yayin da Allah ya nufi da wannan arziki na har abada.
أقحط بلادها.
Sai aka sanya fari a garinta.
فكانت تقسم من الحمد والظلام.
Amma kuma A wannan halin tana yawan godiya a cikin duhun dare, ta ce Allah na son godiya.
Eh, saboda son godiyar mai fara koyo kansa da kansa. Ya ce kuma da in shakartu la azidannakum. Eh, in na muku ni'ima ku gode muku zan ƙara muku. Tun tunani ta cikin wannan farin amma duk da haka sai ta godiya ga Allah. Da haka Allah ya mata wannan babbar baiwa.
فهل أحد
Yadda akwai mutum ɗaya a cikin mutane da ya tare da Allah cikin wannan matsayi?
ممن يشاركه في هذا
Amsa kenan.
فرأت في منامها رجلا.
Ya ce sai ta ga wani mutum a cikin baccinta.
أخذ بيدها.
Ya yi riko da hannunta.
إلى نهر أشد بياضا من اللبن.
Zuwa wata ƙorama mafi haske daga nono.
وأحلى من الأشربة العسلية.
Mafi daɗi daga abin sha na zuma.
وقال.
Ya ce,
اشربي يا حليمة.
Ya Halima, sha wannan.
فشربت.
Ta ce sai ta sha.
وقالت له.
Ya ce da shi, waye kai?
قال.
Sai ya ce,
أنا الحمد الذي كنت تحمدين الله به.
Ni ne gode nan da kike gode wa Allah da shi.
في الشدائد.
A cikin tsanance-tsanance.
والخطوب العظام.
Da kuma duhun dare, kasan shi ko aikin ka shi ma akwai gurinsa. In kyakkyawan aiki yake zai zama kanta a kabarin ma haka mutum zai yi. In mutum yana kyakkyawan aiki, to a kabarin su zai za a suranta masa aikin sai zo da kyakkyawar sura ya tashi hira. In kuma mai mummunan aiki ne, to haka zai zo da shi a mummunan surarsa da ne bugun ta a ina za ka je, ni ne aikin ka ba, ai ba da gudu duk da kake ma samun ka zan yi. To Allah ya raba mu da mummunan aiki.
يا حليمة.
Ya Halima.
لك البشرى.
Ya ce mana miki bishara.
برضاعة السيد المرسلين.
Sallallahu alaihi wasallam. Da shayar da shugaban manzanni.
وخير البرية.
Yayan talikai.
فاعتني أم فاكتمي أمرك.
Ya ce amma ki ɓoye lamarinki.
ولا تظهري شأنك.
Ya ce kada ki bayyana da lamarinki, don haka ma Allah sarki cewa idan ko can yake ce ko nemi taimakon bukatun ku bi sana ko ba a san da ka fara abu ka rinka bayyanawa, a ka ɓoye tukun sai abin ya yi ƙarfi sannan ka bayyana. Wanda duk an ce kullum zo ne mutum masu sahiwa, duk abin da abu ne da Allah ya baka, to sai an zama ne maka asara. Kada abu ka fara ka rinka bayyanawa, to ka fara bayyana za a fitar da kai. Allah ya gama wa babu ya ce ko dai ba wuri kake ka raukar kai da ke ka fara zuwa wajen mutuwa, ka fara zuwa tare da shi, in ya zaka iya magana sai ƙwace ma ita, sai ƙwace ma ita. Ita kamar shi cikin magana da ƙarfi ma za ka ji da shi, sannan ka ji da shi, amma an fara da gigiwa kawai ka ɗauke shi sai ƙwace ma ita. A yanzu ba da ɗan abu na da yadda cikin ka ɓoye cikin sai ya yi ƙarfi sannan ka bayyana. Da shi ma aka haka aka umarci sai na Halima sai wani babban arziki aka cika ta ga kowa ta ɓoye tukun.
فانتبهت مسرورة من رؤيا المنام.
Ya ce sai ta farka daga baccinta da wannan bacci mai daɗi. Ka san kana barci mai daɗi ba ka farka, amma in mara kyau ne ka ga mana Allah ta mulkin nan mu amma abun barci ne.
وكان حاملا.
Da a lokacin tana da ciki.
فوضعت حملها.
Ta haife cikinta.
وهي تأكل من نبات الأرض.
Ya ce a mazan talauci ba wani abinci sai tsirran ƙasa take ci.
وأعشابها الطرية.
Ya ce da kuma wasu ciyayi haka wanda ka jefawa.
وكانت مع ذلك في غاية الصبر.
Ta kasance da haka Tana matuƙa haƙuri.
ونهاية الشكر.
Da kuma matuƙa gode wa Allah.
والرضا بالقضاء.
Da yarda da yadda Allah shirya mata.
والقدر.
Da shiryawarsa.
والاستسلام.
Da miƙa wa Allah lamari.
فخرجت ذات يوم.
Wata rana sai ta fito.
مع نسوة لبني سعد.
Tare da sauran matan Bani Sa'ad.
في طلب النبات.
A cikin neman wannan al'adar sun neman tsirrai.
من البقاع الجبلية.
Bagire na duwatsu.
فسمعنا مناديا يقول.
Sai suka ji mai kira yana faɗa.
ولد بمكة مولود.
Ce an haifi wani abin haihuwa a Makka.
فهنيئا لثدي أرضعه.
Ya ce farin ciki ya tabbata ga mai shayarwa ta sha da shi.
وطوبى لعبد كفله.
Ya ce farin ciki ya tabbata ga bawan da ya neme shi.
يا نعم المولود.
Ya ce ma dalla wannan abin haihuwa.
ويا له من
Ina madalla da wani mai kama da yaro.
فلما رجعنا خبرنا أزواجهن بما سمع
Yayin da suka dawo, kowace sai ta baiwa mijinta labari da abin irin abin ta ji
في الأماكن البرية.
a wannan bagire na sarari.
وعزموا على الرحيل إلى المكة،
Sai suka yi ɗaura aniya zuwa tafiya Maka, gari ne alfarma.
البلد الحرام. فلما أصبحوا تجهزوا للمسير.
Yayin da suka wayi gari, suka shiri zuwa tafiya.
وخرجت حليمة معهم
Mace na Halima ta fito tare da su
على أتان ضعيفة
a bisa wata godiya wata ke mai rauni, ba mai ƙarfi ba.
غير قوية. فلما وصلوا إلى المكة ورد عليهم نبيا صلى الله عليه وسلم.
Yayin da suka je Maka, Yake waɗancan masu suka ababen hawansu masu ƙarfi sun riga sun na Halima zuwa. Da aka duk gidan suka je a wani abu shawara an zo an ce wannan ga yadda yake, su ce a ai mu za mu ɗauki maraya. To ita kuma na Halima can, ita kuma da an kallace ta an ganta ga wani take a ƙanjanni, ko da abin shawara sai ce ai babu. To ashe akwai tani da Allah ya mata.
وأعرضوا عنه بمثله.
Eh, sai a juna ce akwai abin shawa amma maraya ne.
وكان حليمة في أجل الأقوال.
Ita kuma tana Halima kama a hanta daga ƙarfi ta zuwa ƙarshe.
فلما وصلت رأت عبد المطلب واقفا
Yayin ta sadu, sai ta ga sina Abdulmutallab a tsaye
بباب دار أمه
a ƙofar gidan mahaifiyar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
آمنة
Sai ta Amina ƴar Wahabi.
فقال: ما الاسم؟
Eh, yana ganin Halima ta ce, ya sunanki?
فقالت: حليمة السعدية.
Sai ta ce, Halimatu Sadiya sunana.
قال لها: حلم وسعد.
Sai ya ce da ita, Koko ya ce haƙuri da arziki kenan. Yanzu haka ake cewa suna yana yin tafawuli, da haka ake so a samu suna mai kyau a sa, ba kawai don kaji larabci ka ga kalmomi ka san ma'ana ko ka zama wa ɗanka ba wani da ma'ana, kawai dai ka ji larabcin ne. A'a, ka samu ko da yana da ma'ana, ka gama wannan sunan ya irin halin sa yake. Ya ce sannan sai na ga ya ɗaga hannunsa zuwa sama.
سحابة بيضاء.
To sai ga wani girgije fari
قد أقبلت من السماء.
ya fuskanto daga sama.
لها نور عظيم.
Yana da haske mai girma.
أسمع فيها صهيل الخيل.
Ne riƙa jin motsin dawaki a cikin wannan girgijen.
وخفقان الأجنحة.
Da motsa fuka-fukai haka.
وكلام الرجال.
Da zancen mazaje.
وغاب عني.
Sai daga kawai ban ba wani ba, sai kuma ba na ganin shi ya fi gare ni.
ثم سمعت قائلا
Sai na ji mai faɗa yana faɗa.
طوفوا به في جميع الأرض.
Wato kewaya da shi a cikin baki ɗayan ƙasa.
وأعرضوه على كل روحاني.
Ya ce ku bijiro da shi ga dukkan ruhani.
من الجن والإنس.
Daga ruhanan aljanu da ruhanan mutane.
والملائكة.
Da mala'iku.
وأعرضوه على الطيور.
Da ku bijiro da shi a tsuntsaye.
وأعرضوه على الوحوش.
Ya ce ku bijiro da shi a dabbobi na daji.
وأعرضوه على كل شيء.
Kai ku bijiro da shi a kowane abu, da haka annabi ba abin da bai san shi ba, komai ya san shi kuma ya san komai, sallallahu alaihi wasallam.
ليعرفوه باسمه.
Dan su sanya sunan da ko tare akwai sunan da za a nan da shi sallallahu alaihi wasallam.
ونعته.
Na'am.
ونعته.
Da kuma sifarsa.
وصورته.
Da surarsa.
وآتوا خلق آدم.
Ko ba shi halitta irin ta annabi Adam.
ومعرفة شيسا.
Da sani irin na annabi Shisu.
وآتوا شجاعة نوح.
Ko ba shi jaranta irin ta annabi Nuhu.
فهل أحد في الناس ممن يشاركه في هذا المقام؟
Yalla akwai wani mutum ɗaya a cikin mutane da ya tarewa da annabi a cikin wani matsayin? Amsa kenan.
وأعطوا خلة إبراهيم.
Ko ba shi badaɗantaka irin ta annabi Ibrahim alaihi salam.
وأعطوه لسان إسماعيل.
Ko ba shi harshe mai fasaha irin na annabi Isma'il.
وأعطوه رضا إسحاق.
Ko ba shi yadda irin ta annabi Ishaqa.
وأعطوه فصاحة صالح.
Ko ba shi fasaha irin ta annabi Salih.
وأعطوه حلم لوط.
Ko ba shi haƙuri irin na annabi Lut.
وأعطوه حكمة لقمان.
Ko ba shi hikima irin ta annabi Luqman Hakim.
وأعطوه بشرى يعقوب.
Ko ba shi bushara irin ta annabi Yaqub.
وأعطوه جمال يوسف.
Ko ba shi kyau irin na annabi Yusuf.
وأعطوه طاعة يونس.
Ko ba shi biyayya irin ta annabi Yunus.
وأعطوه بهاء يوشع.
Ko ba shi kwarjini irin na annabi Yushau.
فهل أحد في الناس ممن يشاركه في هذا المقام؟
Yalla akwai ɗaya daga cikin mutane da ya tarewa da annabi a cikin wannan matsayin?
Amsa kenan.
وآتوا حب دانيال.
Ya ce ku ba shi so ina da Daniyalo.
وآتوا حكم سليمان.
Ku ba shi hukunci ina da Suleiman.
وآتوا صوت داود.
Ku ba shi murya irin ta Annabi Dauda.
وآتوا وقار إلياس.
Eh, ku ba shi zuwa irin ta Annabi Ilyasu. Annabi Dauda Allah ya ba shi murya inda aka ce ma a ranar kiyama zai karanta Alƙur'ani, shugaba ma zai karanta, sannan Ubangiji da kansa ma zai karanta. Ya ce amma duk muryar Annabi Dauda bai kai muryar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Eh, bai kai muryar sa ba. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Eh, da aka ce a ranar kiyama ɗin da aka ce aka tsaye da halittu, to Ubangiji wa ta'ala zai ce ya ku taru mahashar, kowa ya karanta Alƙur'ani gwargwadon abin da Allah ya hore masa. To kowanne zai karanta, an ce to Annabi Dauda shi zai fara, kamar yadda irin amalan na zaka ji in mutum an karanta Alƙur'ani haka, in ya karanta ayar ya maimaita kamar sau uku haka sau biyu, sannan kuma duk ɗalibai kuma a ɗauka. To shi ma a ranar Annabi da zai fara kanta, to da ya fara kanta yana karanta, to sannan kuma duk al'umma kowa gwargwadon yadda Allah ya san da shi na Alƙur'ani, gwargwadon haka zai karanta, gwargwadon darajar haka. Sannan za a ce ya ku ma'abuta Alƙur'ani, babba ko littafin bada'in wahal da ku, ya ce babban tagomashin zan muku, ku zagaya wannan taron, duk wanda kuka san ya faranta muku, na ba ku shi ta fito shi aljanna. To ma'ana dai wajen muryar, to Annabi ya fi Annabi Dauda daɗin murya alaihi salam. Na.
وآتوا قبول زكريا.
Sannan ku ba shi karɓuwa irin ta Annabi Zakariya.
وآتوا عصمة يحيى.
Ku ba shi isma ta Annabi Yahaya.
وآتوا زهد عيسى.
Ku ba shi kyamar duniya irin ta Annabi Isa.
وغمسوه في أخلاق النبيين.
Ya ce kai ku nutsar da shi a cikin gabaki ɗayan ɗabi'o'in annaba, kowane annabi ana fama an ba shi ɗabi'arsa, amma shi kuma akwai nasa da aka ba shi ba ba su ba. Sallallahu alaihi wasallam.
جمع الله المحاسن كلها
ولا من إلا من انتهى لمحاسنها.
وكل كمال فهو بعض كماله وظاهره عنوان
أسرار باطنها.
به جمع الله المحاسن كلها.
Duk wani kyakkyawa da ka gani, to da Annabi ne aka taro shi.
ولا حسن إلا ما انتهى لمحاسنه.
Babu wani kyau Face ya cike da kyan Annabi, da duk kyansa da ya zo sai ya zo yana kafa komai kyan abu da ya zo sai ya ga ashe bai da kyau, mummuna ne shi idan bai haɗa Annabi ba.
وكل كمال فهو بعض كماله.
Duk wani cika To sashi ne cikar Annabi sallallahu alaihi
وظاهره عنوان أسرار باطنه.
Ya ce wa zahiru, zahirinsa alamomi na sirri baɗin zama da kaga shi a zahiri kaga mutum kamili, kyakkyawa ce mai mutunci, to da zahirin nasa yake haka baɗin nasa yake, in ban da shi ba mai haka. Za ga wani gashi na tas a zahiri amma baɗin nan ba kyau. To amma shi Annabi da haka shi tas ɗin nan, to haka ma baɗin nasa yake sallallahu alaihi wasallam.
ثم انجلت عني.
Ina Amina Allah ƙara mata yadda ta ce sannan sai ya bayyana gare ni.
فإذا به قد قبض على حريرة خضراء.
Yayin sai na ga shi an lulluɓe shi da wani
قد قبض على حريرة خضراء.
Ya ce an ɗauke shi da wani, an kewaye shi, an naɗe shi da wani alharini kore.
مطوية طيا شديدا.
An naɗe mai tsanani.
ينبع من تلك الحريرة ماء.
Wani ruwa mai albarka na ɓuɓɓugowa daga wancan alharini.
وإذا بقائل يقول.
Sai an yi ga wani mai faɗa yana faɗa.
بك
Bakin bakin bakin.
قبض كلها.
Ya ce annabi Ya damƙe duniya ga baki ɗaya.
لم يبق خلق من أهلها.
Ya ce babu wata halitta daga cikin ahalinta.
إلا دخل طائعا في قبضته.
Face ya shiga a cikin wannan damƙe ta annabi, wannan damƙe ta Annabi, to duk gaba ɗaya duniya damƙe ta annabi take. Da ga ba inda Annabi sani ba, ba kuma inda an sallama an take wajen ba san shi ba, saboda gaba ɗaya damƙe duniya.
وهل أحد من الناس ممن يشاركه في هذا المقام؟
Yalla akwai wani ɗaya a cikin mutane da ya tarewa da Annabi cikin wannan matsayin? Amsa kenan.
ثم نظرت إليه.
Suna Amina ta ce sannan sai na ƙara duba gare shi.
فإذا به كالقمر ليلة البدر.
Yayin sai na gan shi kamar wata daren 14.
وريحه يسطع كالمسك الأذفر.
Ya ce haskensa yana tashi kamar miski wanda ke fatsi.
وإذا بثلاثة نفر.
Yayin sai ga wasu mutane guda uku.
في يد أحدهم أباريق
A hannun ɗaya, na'am,
يد أحدهم.
A hannun ɗayansu.
أباري إبريق من فضة.
Akwai kofuna na azurfa.
وفي يد الأخرى.
A hannun na biyu.
طست من زمرد.
Akwai tasa ta zama rudu kore.
وفي يد الثالث.
A hannun na uku.
حريرة بيضاء.
Akwai wani alharini mai haske.
فنشرها.
Sai ya warware ta.
فأخرج منها خاتما.
Sai aka fitar da wani hatimi daga ciki.
يحاب أبصار الناظرين.
Wanda hasken yana koci ganin masu gani.
دونه.
Kuma bayansa.
فغسله من ذلك الإبريق.
Aka wanke da wannan ibrik.
سبع مرات.
Sau bakwai.
ثم ختم بين كتفيه.
Sannan aka sanya wani hatimi a tsakanin kafadunsa.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
ولفه في الحريرة.
Aka nan na ɗaya shi cikin wannan alhariri.
ثم احتمله.
Nan aka ɗauke shi.
فأدخله بين أجنحته.
Sannan ɗauke shi yana tsakanin fuka-fukansa.
ثم رده إلي.
Sannan ya dawo da shi zuwa gare ni.
وإذا بالبيت الشريف.
Yayin sanin ɗaki maɗaukaki.
قد اهتزت جوانبه الأربع.
Ya ce sasannin guda sun girgiza saboda farin ciki.
وسمع التحليل والتكبير.
Sai na je hailala da kabbara.
وجعلت أركانه.
Aka sanya rukunansa.
يسلم بعضها على بعض.
Sannan suka haɗu suna sashin shi ne masashin sallama.
تقول.
Yana cewa.
قد جاء رسول رب العالمين.
Haƙiƙa jakadan Ubangiji daga ya zo.
صاحب النور.
Ma'abocin haske.
والكتاب المبين.
Da littafi mabayani.
وإذا بالأرض.
Yaya a ƙasa.
ومن عليها.
Da abin da ke cikinta.
يهللون يكبرون.
Suna hailala suna kabbara.
فهل أحد في الناس ممن يشاركه في هذا المقام؟
Yalla a cikin mutane akwai ɗaya da ya tare da annabi cikin wannan matsayi? Amsa kenan.
ثم نظرت إلى الكعبة.
Sannan suna ga ce sai ya duba zuwa Ka'aba.
فرأيت جميع الأصنام سائرة.
Sai na gabaki duk gumakan na Ka'aba 114 duk sun faɗi.
على وجهها.
Sun kibe a fafakunta.
أن تزينت السماوات.
Sama kuma ta yi ado.
وتجلت الكواكب.
Taurari sun zazzaro.
من الجوانب الأفقية.
Ya zuwa sasannin gefen sasanni.
وأقل قالب الكفر.
Sannan kuma mai ƙwallo da kafirci ya faɗi.
وتزينت الجنان.
Aljanna ta yi ado.
بأجمل زينة.
Da mafi kyawun ado.
وأجل مزية.
Mafi girman ado.
وافتخرت الولدان.
Sannan yara suna alfahari.
وتبخرت الهور.
‘Yan matan aljanna suna farin ciki.
المقصورات في الخيام.
Wanda yake abin takaita cikin yawan ko kuma taɓa ganin namiji ba sai dai mijinta.
وظهر دين الحق.
Sannan addinin gaskiya ya bayyana.
وبطلت عبادة الأصنام.
Sannan wata gumaka ta ɓaci.
هل أحد في الناس ممن يشاركه في هذا المقام؟
Yalla akwai wani mutum ɗaya a cikin mutane da zai tarayya da Allah cikin wannan matsayin? Amsa kenan.
وألبست الشمس يوم ولادته أنوارا.
Ce a ranar haifar shugaba sallallahu an tufatar da rana wani hasake.
عظيمة.
Mai girma.
تحوية.
Wanda yake na hantsi.
وازداد القمر نورا على نوره.
Sannan shi ma wata an ƙara masa haske a bisa haskensa.
وغاب هندس الظلام.
Duhun dare ya ɓuya.
ووضعت الحوامل ذكورا.
Ya ce Eh, sallallahu alaihi wasallam. Eh, annabi ba sa mata ba ne. A mazan mata yadda raja ne. Shi kaɗai ya fi za a shi ba a haifa wani wata mace ba. A sa'a kuma da a haifo shi ba wani abun haifa da aka yi ba wani lokaci. Shi kaɗai da Allah ya kame saboda ba ɗaya yake ba da sauran halitta. Duk wani shiga mana shi aka haifa. Sallallahu alaihi wasallam.
تعظيما لقلوب ذاته المقدمة.
Saboda girmama da gabatowarsa.
نعم. وأخضرت الأرض.
Sannan ƙasa ta yi kore.
وأثمرت الأشجار.
Bishiyoyi suke ‘ya'ya.
وجاء الرغد من كل جانب.
Ya ce sannan kuma ya da kowane sashi kashi.
وفاض طوفان الخير.
Sannan ruwa na alƙairi ya kwalanyo.
وتلاطمت أمواج بحور الأنعام.
Ya ce sannan koguna suka fi kumfa na ni'imomi daban-daban.
وهو في المهد.
A halin yana cikin majanyinsa.
يناجي القمر.
Yana wasa da wata.
ويتحرك مهده.
Kuma wata harko mahadaru shi annabi ba.